Shugaban Najeriya ya yi kira ga likitocin da ke aiki a ƙasashen waje da su dawo gida domin taimaka ma ƙasar. Dattawan Arewa sun bayyana lalacewar tarbiyya a matsayin dalilan da suka sanya rikici a yankin Arewa. Shugaban Amurka zai nemi takarar shugabancin ƙasar karo na uku duk da doka ta hana. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga likitocin Najeriya da sauran ƙwararrun ma'aikatan lafiya da ke ƙasashen waje da su dawo gida domin ba da gudunmawarsu wajen inganta ɓangaren kiwon lafiya a ƙasar. Tinubu ya bayyana haka ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja yayin karɓar baƙuncin tawagar ƙungiyar likitocin Najeriya da ke ƙasashen waje, inda ya yaba wa likitocin bisa gudanar da ayyukan jinya kyauta a sassa daban-daban na ƙasar. Yana mai cewa Najeriya na buƙatar ƙwarewarsu da gogewarsu. Shugaban ya ce gwamnatin tarayya na aiwatar da sauye-sauye a fannin lafiya domin inganta cibiyoyin kiwon lafiya da rage ƙaura da ƙwararrun ma'aikatan lafiya ke yi zuwa ƙasashen waje. Gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaryata zargin cewa ta yi watsi da wasu al'ummomin jihar a hannun 'yan bindiga da 'yan ta'adda, tana mai cewa zargin yaudara ce da ke da alaƙa da siyasa. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kebbi, Ahmad Idris, ya fitar, gwamnatin ta ce gwamnan na ci gaba da jagorantar yaƙi da matsalar tsaro tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnatin ta ce ba kowane dabarun tsaro, tattara bayanan sirri da matakan da ake ɗauka ne ya kamata a bayyana wa jama'a ba. Tana mai jaddada cewa rashin bayyana wasu matakai ba yana nufin ba a ɗaukar matakin da ya dace domin kauda matsalar ba ne. Shugaban ƙungiyar Dattawan Arewa, Farfesa Ango Abdullahi, da masanin siyasa Dr. Usman Bugaje sun ce Arewa ta rasa kyawawan ɗabi'u da manufofin shugabanci da suka gina yankin, lamarin da suka ce ya haifar da ƙaruwar rashin tsaro, talauci da koma baya. Sun bayyana haka ne a taron tunawa da marigayi Janar Hassan Usman Katsina da aka gudanar a Arewa House da ke Kaduna. A cewar Farfesa Ango Abdullahi, gaskiya, riƙon amana da sadaukarwa sun ragu a Arewa duk da ci gaban da ake gani. A nasa jawabin, Dr. Usman Bugaje ya ce shugabannin Arewa na yanzu dole su koma koyarwar shugabannin farko. Yana mai cewa yankin ba zai fita daga matsalolin da yake ciki ba sai an dawo da kyawawan ɗabi'u da shugabanci na gari. 'Yar wasan gaba ta Super Falcons Esther Okoronkwo ta zargi ma'aikatan tsaftace ɗakuna na wani otal da ke Casablanca a ƙasar Morocco da satar kuɗaɗen wasu 'yan wasan tawagar kafin fara gasar Kofin Nahiyar Afirka ta mata. Okoronkwo ta bayyana zargin ne a shafinta na Snapchat, inda ta ce an sace mata dala 700, yayin da ta ce wasu takwarorinta, ciki har da Asisat Oshoala da Halimat Ayinde, su ma sun yi asarar kuɗi, inda lamarin ya faru lokacin da 'yan wasan ba sa cikin ɗakunansu. Ta ce bayan sun kai ƙorafin ga jami'an otal ɗin, ba su samu gamsasshiyar amsa ba, sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya (NFF) da kuma otal ɗin ba su fitar da wata sanarwa kan zargin ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya zolayi 'yan ƙasarsa da cewa zai sake neman tsayawa takarar shugabancin ƙasar karo na uku, yayin da yake jawabi a taron liyafar cin abinci da aka shirya wa 'yan jarida da ke aiki a fadar White House domin girmama 'yancin kafafen yaɗa labarai. Trump ya bayyana haka ne cikin raha, sanye da hular da aka rubuta "Trump 2028", inda ya ce zai sanar da aniyarsa a hukumance, yana mai cewa ya saba da fafatawa a zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai kundin tsarin mulkin Amurka ya haramta wa shugaban ƙasa fiye da wa'adi biyu, lamarin da ke nufin ba zai iya sake tsayawa takara ba. Haka zalika, Trump ya sake maimaita iƙirarinsa cewa an tafka maguɗi a zaɓen 2020, duk da cewa babu hujjar da ta tabbatar da hakan. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
Shugaban Najeriya ya yi kira ga likitocin da ke aiki a ƙasashen waje da su dawo gida domin taimakawa ƙasar. Dattawan Arewa sun bayyana lalacewar tarbiyya a matsayin dalilan da suka sanya rikici a yankin Arewa. Shugaban Amurka zai nemi takarar shugabancin ƙasar karo na uku duk da doka ta hana. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim da ke ce muku mu kasance lafiya.